Sai ka rasa mazan ne suka fiya ko matan. Sai ɗalibai mata, ɗalibai mata: Aisha Sabo Isa, Aisha Muhammad, Aisha Usman Inuwa, Amina Lawan, Amina Bilkisu Umar.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da yawa ga waɗanda suka karanta da Alƙur'ani da waɗanda suka koye shi da kuma iyayen da suka yi wa 'ya'yansu wannan tarbiyya. Saboda haka wannan ba ƙaramin alhari ba ne gare ku gaba ɗaya. Wannan makaranta makaranta ce mai ɗimbin tarihi, kamar yadda jawabi ya bayyana. Mu ma a nan unguwar muka tashi a gidan marigayi magajin gari, kuma dukkaninmu an samu lokacin da muka yi karatu a wannan makaranta ta Malam Kawo. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske ganin yadda magajin gari ya riƙe wannan amana, yake kula da wannan makaranta da kuma abin da yi wa ɗalibai. Allah ya saka da alkhairi. Malamai suna cewa wajibi ne akan duk wanda aka ba riƙon yaro ya tabbatar, ko yarinya, ya tabbatar ya koya musu sana'a. Kuma sun yi istinbadin wannan daga faɗar Ubangiji: "Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum." Idan ba a koya wa yaro sana'a ba, idan ba a bi shi an ga cewa ya iya ba, babu yadda za a san cewa zai iya sarrafa dukiyarsa. Saboda haka muna kira ga al'umma a wannan lokacin a tsaya a kan koya wa yara sana'a da tsayawa a kan ƙafarsu da dogaro da kansu. Kuma muna kira ga dukkanin waɗanda Allah ya bawa hali su taimaka a wajen wannan, saboda wannan ita ce hanyar maganin matsalolin da suke gaban.